Ranar alkiyama rana ce ta wurjanjan, rana ce ta zagewa kawai, abin da take nufi kenan. A halin ga hadisi sahihi, Annabi ya ce Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi, duk mumini in ya gani sai ya yi sujuda, munafiki in ya zo zai sujuda sai bayan shi ya ƙage. Shine fassara ƙarshen aya da yake cewa wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna. Da ana neman su zo su yi sujuda suna da lafiya a duniya sun ƙi, yanzu kuma za su yi sujuda ta munafunci a lahira, shine Allah ya tona asirinsu. Sai ce ai hadisi ne karara ya fassara gashi. Sai ce kawai shi ba ruwan shi, abin da ya ga dama kenan. Sai ce zan je in gaya Bin Baz. Sai ce a Bin Baz, je ka gaya mai mana. Yo, sai me kuma? Sai kawai sai kada motar shi. Dama daga nan Darul Hadith zuwa ainihin ofishin Bin Baz, Rabitatul Alamin Islami, tafiya ce kawai wadda bata wuce 'yan mintuna ba. Kawai sai je ga Bin Baz. Sai Bin Baz sai ya aika aka kira Sabuni, ya zaunar da shi. Sabuni, me yasa kai haka? To shikenan, sai kuma ya kara, ko kuma in ce sai munafunci. Sai ce a to akramaka tun da ka sa baki, to zan je in gyara. Sai ce don Allah ka je ka gyara, ai wannan ya saba ma da Ahlus Sunna, wannan ya kaza kaza. Ya ce a algatu mala, ai zan gyara insha Allah. Suna fitowa kawai sai ce wa Jamilu zan kada Allah, duk ba irin ku ɗaya ba. Sai me? Abin da na ga dama a rubuta kenan. Dan na zo ina aiki a ƙasar Saudiya, dole sai in canza aƙida ta? Dan shi Halabi ne, mutumin Halab ne, mutumin ƙasar Suriya ne. Ko da haka ni ina nan akan abuna. Sai Jamilu Zainu sai sake dawowa ya ce ga abin da ya faɗi. Sai ce ka sa mai ido ka ga kwana biyun bai gyara ba, ka rubuto raddi. Shine Jamilu Zainu ya zauna ya rubuta raddi. Shine wannan littafi Tambihatun Hamma ala Safwati Tafasir. Wannan littafin da ya fito shine ya ƙwace mu dukkan mu ma mun fada komar Sabuni. Aminu Dini shi ya karantar da mu Safwati Tafasir, sai da aka sauke mana shi gaba ɗaya bayan an gama sauke mana Fi Zilalul Qur'an. Lokacin naira 80 muke tara kuɗi, Ghana ake zuwa ana siyo mana yan kita'at, yan wani bugu juz'i juz'i haka ake sayar da shi. A Ghana ake siyo mana naira 80. So kun ji abin da ya faru, jama'a. To yanzu kamar ire-iren waɗannan tafsiri kamar na Sabuni da makamantansu, kun ga akwai mummunan haɗari ya zama madogarar Ahlus Sunna. Na'am, karka ce ni kaina ba na istifada da tafsirin, amma ina istifada da tafsirin. Karka mai da wannan madogara kai kai istifada da shi, don ni sai na tace abin da zan amfana ko in zo in gabatar wa jama'a. Ko za ka iya tacewa? In za ka iya tacewa, ma da kai haka. Amma in dan ka sa tafsirin kamar yadda Aminu Dini ya sa ya karantar da mu shi yau kusan shekaru 30, wallahi mummunan kuskure ne, don Aminu Dini ya karantar da mu tafsirin ne gaba ɗaya ba tare da tantance ko ta hakikin wasu maganganu ba. In ya zo kai tsaye ake karanta, duk abin da aka karanta kawai sai dai a kabbara. Misali, ina iya tuna abin da Aminu Dini ya karantar da mu lokacin muna matasa, daɗi ma muke ji. Ashe kissar ƙarya ce, ashe hadisin ƙarya ne, ashe Isra'iliyatu ce. Sai da muka karatu tukuna, da ya zo daidai ta abin nan fassara Suratu Maryam, ya Yahaya khudhil kitab bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi annabta tun yana ƙarami. Sai Sabuni ya kawo wata kissa. Wata rana yara suka ce wa Annabi Yahaya, zo mu je mu wasa. Sai Annabi Yahaya ya ce malil la'ibi khuliqt, ni ba a halicce ni dan wasa ba. Kaga wannan karatun ran nan da muka fito har junanmu muke kallo, mu 'yan masallacin Kwali, sunan masallacin Aminu Dini kenan, muna malil la'ibi khuliqt. Ashe hadisan ƙarya ne muke yawo da su. Yau bala'i ne, ba wanda bai shiga ba sai dai wanda Allah ya tsame. Kar ka ɗauka haka muke tunda Shi yasa Shu'batu ibn al-Hajjaj Abul Bistam, babban malamin hadisin duniya, wata rana yana zaune yana karatun hadisi, sai wani yaro uwar shi ta mai ado, aka samu mai rawani irin na malamai da doguwar riga da alkyabba, kai ka ce babban malami ne irin shigar shi. Kuma yaron ya to da confidence, ya ratso cikin mutane, so yake zo ya zauna a gaba. Yana buɗe kafaɗarsa yana kaza. Sai Shu'batu bin al-Hajjaj sai ce ifsahu li shaykhil qaw, ku buɗa babban malamin al'umma. Sai jama'a sai suka yi dariya, wanda ya kalli rawanin shi dariya, wanda ya kaza. Sai ce la tadhaku alai wa qad kuntum min qabl menene Ya kawo waccan aya eh? Wa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka kuke da, Allah ya muku baiwa. Da kai ma ba dan mutsili ba ne? Kai maiwa ma uwarka ba ta sanya maka rawani ba, maiwa hana sallah ta sa maka. Saboda haka jama'a, ku ji wannan magana. Hakikanin al'amari, ahli sunna sai sun tsaya sun duba wani tafsiri ya kamata a mai da shi madogara. Kun ga a lokacin babu ahli sunna a duk Kano kamar Aminuddin. Masallacin shi masallacin kwali, katako ne aka samu aka sassa kwali aka bubbuga shi, yasa ake cewa masallacin kwali. Kuna jin mutumin nan mai yawan columnist nan, mai yawan rubutu a jarida, Dr. Tilde, tare muke lokacin, har kwana mu ne a wurin tare, masallacin kwali. To lokacin me yake da suna, Fi Zilalil Qur'an. Kun ga Fi Zilalil Qur'an shi ma rudan mu akai, bai kamata Fi Zilalil Qur'an a tara ɗaliban ahli sunna a karantar da su ba. Safwatut Tafasir bai kamata a karantar da ɗaliban ahli sunna ba. To amma ya aka iya? Iya shiryar da Allah ya dora mu akai da mu da malaman mu kenan. Amma da yake Allah ga zuciyar mu da gaske yake muke, sai Allah cikin rahama shi, ba don ƙoƙarin mu ba, ba don wata tsiya muke, a'a, dan rahama Allah, Allah ya fahimtar da mu muka dawo manhaji na salaf kohal. Alhamdulillah wa lahul minna. Shi yasa ko mu manhajin, jama'a, ba mu same shi da araha ba, manhajin ba mu same shi sassauki ba. Shi yasa ka ga mun riƙe shi gam, ko muka ce don haka muke rayuwa, saboda mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers. Sayyid Qutb ɗan brother ne. Mun san sharrin da ke cikin waɗannan littattafai na 'yan brothers, sufaye, asha'ira, masu aiki da hadisan rauni, su ne Safwatut Tafasir, su Sabuni da sauransu. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji abin da malam yake cewa a cikin wannan bugun akwai yawan kurakurai da wasu shafuka ma waɗanda babu, da kuma wasu wurare dukkansu zartararru ne. Tambayar ita ce, ko a yanzu, ku ji wannan, an samu wanda ya zauna yi wa tafsirin Ibnu Kathirin aikin da ya dace? Gaskiya ba zan bata muku lokaci ba, babu. Sau da haka ana nan jiya yau, shi yasa na ɗibo muku tafsiran Ibnu Kathir ɗin da bugun da za a iya cewa waɗannan su ne bugun tafsirin Ibnu Kathir. Kun ga wannan tafsirin, jama'a? ₦10 na siye shi, mujalladi 7 ne, ga dangin shi nan. ₦10 na siye shi. Wannan tafsirin na Ibnu Kathir, afwan, yana ɗaya daga cikin tsofaffin bugu na tafsirin Ibnu Kathir wanda yake asali Darul Fikar suka buga shi, amma su ma sun yi reprinting ne daga ainihin tsohuwar ɗaba'a wadda gata sun yi ishara a nan, suka ce: "Qubilat hadhihi at-tab'atu al-jadida المدققة على جميع النسخ الخطية الموجودة في دار الكتب المصرية وجميع النسخ المطبوعة." Suka ce wannan sabon bugu na tafsirin Ibnu Kathirin an kara shi, an gwada shi tare da dukkanin rubutun hannu wanda yake a Darul Kutubil Misriya da kuma dukkanin bugun Ibnu Kathirin wanda yake an buga a inji. Kun ga wannan magana? Ita ma da'awa ce, magana ce, ƙarya ce. To don ka ɗauka kana karatu wani wurin gaba ɗaya sai ka kasa gane kan abu. Idan an yi muƙabalar shi akan nuska wadda take ta rubutun hannu, da za a gane wannan wurin ya kamata a gyara shi, tare da cewa dama ba su yi ishara komai a ƙasa ba, amma a matinin ɗin ba wani gyara da suka yi, da'awa ce kawai. In kuma ma sun ce sun yi muƙabalar shi ɗin, wasu wurare ne suka gwada, ba dukan shi ba. To ƙa'ida ta muƙabala ta littafi kuwa ita ce za ka rinka gwada asalin rubutun hannun ne da bugun injin da za ka yi ɗaya bayan ɗaya, sai ka tabbatar da duk inda kurakurai yake an gyara. In kai kaɗai za ka yi wannan aikin, in ka isa ka yi, kamar Ahmad Shakir, kamar Malam Abdulsalam Harun, Kamar Malam Yahaya ibn Abdurrahman al-Muallimi.